Bakin matata wari yake yi. Story time. Shekarar mu kusan 2 kenan da yin aure. Sai dai tun bayan aurenmu na fuskanci da cewa matana tana ɗauke da warin baki. Tun daga wannan lokacin ba na son abin da zai sa bakinta ya zo kusa da ni. Amma kun san tsakanin mata da miji hakan ba zai yiwu ba. Dole sai na ji warin bakin nan nata. Abin ya soma damuna domin gaskiya haƙurina ya kusa ya ƙare. Na yi iya bakin ƙoƙarina domin fahimtar da ita cewa ga abin da yake faruwa, amma ta kasa ganewa. Duk da ban fito fili na faɗa mata ba, domin na san idan na fito fili na faɗa mata za ta iya jin ba daɗi. Amma gaskiya abin ya soma takura min. Duk wanda ya san ya bakin mutum yake wari zai fahimci abin da nake nufi. Sannan duk wanda ya fahimci ko kuma ya taɓa zama da wanda bakin shi ke da wari za su fi gane me nake nufi. Balle kuma a ce matanka ta sunna tana fama da irin wannan damuwa. A gaskiya abin ya ishe ni, na rasa yadda zan yi. Shi yasa na zo da wannan maganan domin neman shawara. Idan ka cire wannan matsalan warin bakin, a gaskiya matata ba ta da aibu ko ɗaya. Matata kyakkyawa ce, sannan ga tsafta ga addini. Ko ina za ka gan shi tsaf-tsaf, ko ina ƙamshi, amma da ta yi maka magana za ka ji kamar an buɗe irin wani soakaway da ya yi shekara da shekaru ba a buɗe ba. Shi ne kawai babban matsala na. Wallahi warin bakin nan ya sa ba na son zuwa gida na zo na zauna. Ga ta da iya girki, amma kuma gaskiya na yarda da cewa mutum bai cika goma ba. Domin in ba dan ɗan adam bai cika goma ba, matata ga komai da komai. Hasali ma gayunta da adonta da tarbiyyanta shine abin da ya rinjaye ni na aure ta. Amma kuma wallahi tun daga daren farkon mu na fuskanci wannan matsalar. Jikina ya yi sanyi. Kuma kar ku ce wai irin ban taɓa kai ta gurin wanke baki ba. Na taɓa kai ta inda ake yin scaling and polishing. An yi, amma duk a banza. Ko dai ni matsalar daga ni ne ban yi wa likitan bayanin ga abin da yake faruwa ba. Na sha kai ta gurin wanke baki, kuma duk bayan wata 6 muke zuwa, kawai saboda ina son mu magance wannan matsalan. Amma sam. Sannan ma wani lokaci idan zan kwanta nakan yi brush, sai in rinjaye ta in ce ta zo mu yi tare. Kuma tana yi, amma duk da haka hakan bai canza ba. Duk wani hanyar da zan bi domin magance wannan matsala nata na warin bakin, amma gaskiya matsalar nan ta gagara gyaruwa. Za ku ganni lungu-lungu a social media, duk inda na ji ana maganar warin baki ina dubawa ko zan samu solution. Amma duk wani abun da aka ce yana yi, idan na yi na kai ma matata za ta yi amfani da shi, amma gaskiya abun baya yi. Kar ku manta ban taɓa fitowa fili na faɗa mata cewa ga abin da nake fuskanta ko ga matsalan da yake faruwa ba. Kawai dai ni ina yin hakan ne da kaina saboda bana son ta sani. Kun san mata, da zaran ka sanar da su ga abin da yake faruwa za su fara jin ba daɗi. Sannan za ta dinga jin insecure around me. Za ta dinga janye jiki daga gurina. Shi yasa ban faɗa mata cewa ga abin da yake faruwa ba. Kawai in na ji an ce wannan abun na matsalar maganin warin baki, sai in siyo in yi amfani da shi, in ce mata ita ma ta yi amfani da shi. A haka nake sa ta take amfani da abubuwa da amma buƙata ya gagara biya, wanda har yanzu ta fara fuskantar akwai matsala amma bata san meye ne matsalan ba. Ban san ko sauran mutanen da take rayuwa da su ba sa jin wannan warin bakin ba ne sai ni kaɗai, da ni kaɗai nake jin shi, wanda ban ji wani yana complain ba, ko kuma su ma ɗin shiru kawai suka yi suna haƙuri kamar yadda na yi mata shiru. Domin gaskiya yadda nake jan jikina daga gare ta, a gaskiya yanzu abin ya fara nunawa. So tana da son sumbata a rayuwarta. Idan zan fita za ta sumbace ni, idan na dawo za sumbata. Tana da son shi sosai, amma kuma ga warin baki. Shi yasa a koda yaushe idan na fuskanci zan fita tana so ta sumbace ni, sai in san yadda zan yi. Ba na son sumbatan, amma kuma wani lokaci haka nake daurewa in yi. Amma kuma bayan na sumbace ta sai dai in yi ta zub da yawu, in yi ta jin ƙyanƙyami. Wani lokacin ma ba na iya cin abinci ko shan ruwa. Dan Allah dan Annabi ku taimake ni kafin wannan warin bakin ya hallaka ni. Wallahi ni yanzu ina jin kawai mu rabu, kowa ya yi hanyar shi, domin gaskiya shekara 2 ba wasa ba ne, amma kuma warin baki ya gagara tafiya. Ku taimaka min da shawara, ya zan yi? Idan kuma akwai wanda ya san maganin da zan iya amfani da shi, don Allah ya faɗa min a comment section. Zan bibiyi comment section. Na gode. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Don Allah.
Ku taimaka ma wannan bawan Allah domin magance wannan matsalar da ke tsakanin shi tare da matan shi. Ko don taimakawa sunnan ma'aiki, don Allah mu taimaka. Duk wanda ya san wani mafita ko magani da zai kawo ƙarshen wannan matsalar, don Allah don Annabi ana buƙatan ku. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya magana a DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280. Ga masu buƙatar matchmaking kuma za ku iya mun magana da details ɗinku a DM ɗina na Instagram na Beauty Boss. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Allah ya sa mu dace.